Barima, labarin ribatar zuciya. Ba zan taɓa manta wahalar da na sha ba wajen farautar soyayyar Maryam kafin ta yarje min ta karɓi soyayya ta har ta amince za ta yi soyayyar. Hakika ta gara ni yadda take so kuma na garu, domin na sha matuƙar wahala wanda hakan ya sanya nake matuƙar girmama ta da soyayyata da ke tare da ni. Hakan ne kuma ke sanyawa nake shiga ɗimuwa a duk lokacin da ta nuna fushinta gare ni ko kuma wani saɓani ya shiga tsakaninmu, ba don komai ba sai don sanin da na yi mata wajen kafiya akan abin da ta furta. Wato son Maryam ya sarƙafe ni tun lokacin tana ƙarama ba tafi matakin firamare ba, wato shekaru 6 zuwa 7, yayin da ni kuma nake a matakin sakandare. A wani lokacin ko kaɗan ban taɓa yarda da abin da zuciyata ke gabatarwa gare ni ba a matsayin muradinta, domin a wannan lokacin gani nake yi kamar faɗuwa ce a ce ina son ta. Haka ne ya sanya nake ta jayayya da ita tsawon lokaci, domin a zaton zan iya tausata har ta kai ga rinjaye ta ko kuma tursasa ta wajen ganin na kawar da ita daga abin da take saƙawa. Ashe abin da ban sani ba shine a duk lokacin da nake ƙara nuna bijirewa ta akan haka, daidai yake da ruɓanya son ta a zuciyata. Dole ina ji ina gani son tiye ta turereniya zuwa cikina yana ƙara mamayata har sai da ta yi rinjaye a kaina, buƙatar zuciyar tawa ta fi ƙarfina na sallama tare da amincewa da son ta, wanda hakan ya sanya na ji ni tamkar a wata sabuwar duniya. A wannan lokacin tasowa muka yi muka tarar da dangantakar da ke tsakanin iyayenmu ta kasance mai ƙarfi. Iyayenmu maza suka kasance ‘yan uwan juna da suka fito daga ciki ɗaya, haka ma iyayenmu mata su ma suka kasance ya da ƙanwa. Kamar yadda na fahimta lokacin da na yi wayo, iyayena su ne yayye a kan nata, wanda hakan ya sanya ta mayar da gidanmu tamkar nasu. Kullum tana ciki suna tare da juna, kasancewar kusan kansu ɗaya. Tun lokacin da na kamu da son tattawa ta same ni, domin ba zan iya yi ne guda ban ganta ba, duk inda take sai na je na same ta, yayin da idan tana gabana nakan shagaltu da kallonta, kallon da baya isa ta. Tun kafin na gano ina son ta dama can ina wasa da ita, kasancewar akwai wasa a tsakaninmu kamar yadda ita ma yawancin lokuta takan rinƙa zolayata. Sukan kewaye ni ita da ƙanwata musamman a lokacin hutun ƙarshen mako, su yi ta min abubuwa da dama ina dariya, ni ma ina yi musu suna dariya, wanda hakan ya haddasa shakuwa sosai a tsakaninmu. To haka rayuwarmu ta kasance har lokacin da suka gama firamare, yanda ni kuma nake a shekarar ƙarshe ta sakandare. Hankalina ya matuƙar tashi lokacin da na ji za a kai su makarantar kwana ita da ƙanwata. A wannan lokacin babu yadda ban yi ba wajen ganin na bayar da shawarar cewa kada a kai su makarantar kwana, a bar su a gida su yi karatunsu, amma aka ƙi yadda da abin da na kawo. Haka na kasance, ranakun tafiyar suna ƙaratowa ina ƙara shiga damuwa da tashin hankali. Na yi ta ramewa ba tare da na amsa menene dalilin ramewar tawa ba, sai dai kawai a duk lokacin da aka tambaye ni dalili, nakan ce musu saboda karatu ne ina shekarar ƙarshe. Sannu a hankali wata dabara ta zo, na yi ta tara hoto daban-daban da duk wasu abubuwa da za su iya dan na gansu tuna su su riƙa ɗebe min kewar rashin su. Ba zan taɓa mantawa ba, ana washe gari da safe za a kai su maka, ni kuma da daddare na rasa abin da ke min daɗi. Bacci ya ƙaurace wa idanuna, ni kaɗai cikin ɗaki na rungume da hotonta. Haka kawai zuciyata ta raya min cewa na je na ganta. A wani lokacin ta ci gaba da azazzalata tana mai kambama min muradinta har na amince. Cikin sanda na nufi ɗakin da suke kwana ita da ƙanwata. Lokacin da na isa cikin ɗakin ban ji tsoro ba, na kunna wutar da ke cikin ɗakin.
Wanzuwar hasken ke da wuya a cikin ɗakin na shagaltu da kallonta tare da duba hoton da ke hannuna, idanuna na zubar da hawayen da na ɗauke shi a matsayin hawayen ban kwana. A wani lokacin a yadda na ƙudurce kwana zan yi ina kallonta har gari yau. Ban ankara ba, ba ku yadda aka yi ba na ji alamu cikin firgici da mafificin tashin hankali na yi mutuwar tsoro. Kafaɗata da na ji an dafa ce ya sake jefa shan kana daga bisani na ji an ambaci sunana. Kasa amsawa na yi saboda tsoro, sai dai duk da haka ban gaza gane muryar ba. Mahaifiyarmu ce. Anas, me kake yi a nan a irin wannan lokacin? Da sake jiyo muryarta a cikin daren. Babu komi, na faɗi haka bakina na rawa. Ya za ka ce babu komi alhalin ga komai nan ina gani har kana kuka? Ni kaina sai da na ji kunyar amsar da na bata. Jin na yi shiru ne na ji ta kama hannuna ta ɗago ni. Ta so mu je ɗakinka sai ka gaya mu. Ba tare da gaddama ba na miƙe da nufin tafiya. Ɗauko hoton mana, ko ba naka ba ne? Lokacin da muka ƙarasa ɗaki na zaunar da ni ta yi a kusa da ita akan wata kujera mai ɗauke da muhallin mutane uku. Sai ta ɗan dakata na ɗan lokaci wanda hakan ya bani damar samun kaɗan daga cikin natsuwar da na rasa. Anas, na ji ta kira sunana daga bisani. Daga kaina kawai na yi ba tare da na amsa ba, sakamakon nawaya da labban bakina suka yi. Sanar da ni menene ya kai ka ɗakin su cikin daren? Duk da kasancewar tambayar ta yi nauyi gare ni, amma na san ya zama dole na sanar da ita duk wani abu da nake ciki domin ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Umma, idan na gaya miki ba za ki min komai ba? Na tambaya a raunane. Babu abun da zan yi maka. Shiru na yi, ina tunanin ta inda zan fara. Ka faɗa mana. Umma, daman matsala ce da ni, za ki magance mu? Me zai hana matuƙar ina da halin yin hakan? Tiryan-tiryan na soma ba ta labari. To washe gari da safe aka tafi kai su makarantar, da ni da abbanmu aka tafi a mota muka je har makarantar aka gama komai muka baro su a can suna kuka suna kiran sunanmu abin tausayi. A wani lokacin ban bayyana damuwata sosai ba, haka kuma ban yadda na yi kuka ba baya ga na zuciya. A haka muka baro su a can, yayin da ni kuma na taho cike da maraici iri daban-daban, ciki kuwa har da na zuciya. Haka rayuwata ta ci gaba da kasancewa ina ta fama da reno na son Maryam a zuciyata, kwanaki na shuɗewa son tana daɗa girmama da yawaita a tare da ni yayin da bata ma san ina yi ba. A duk lokacin da na kai musu ziyara, kasancewa ni ne wanda ya fi ziyartar su tare da kai musu duk wani abu da suke da buƙata, suka yi matuƙar farin ciki da ganina tare da nuna ɗokinsu da ganina. Mukan ɗauki lokaci ina ba ta labaran abubuwan da suke faruwa a gida da ma cikin gari, haka ni ma sukan bani labarin abubuwan da ke faruwa a makarantarsu. Ba zan taɓa mantawa ba lokacin da na yanke shawarar sanar da Maryam halin da nake ciki ta hanyar fallasa mata sirrin zuciyata. A lokacin sun dawo wani hutu mai tsayi na kammala aji uku. A wannan lokacin na ɓata lokuta masu tarin yawa wajen tunanin yadda zan ɓullo mata har ta fahimce ni kwatankwacin yadda nake da buƙata a ce ta fahimta. Sai da na bi duk wasu hanyoyin da ya kamata na bi su don fahimtar da ita hanyar nuna mata alama ba tare da na kai ga furta mata ba, amma fafur ta gaza fahimta. Dole ina ji ina gani na bar wannan hanyar na sake wata dabarar ta hanyar ƙanwata, wadda hakan ya sanya a yammacin wata rana da ƙanwata ta dawo daga gidansu Maryam na kira ta da nufin gwaji. Ina sauraron ka, ta faɗa tana kallo na ganin na kiru. Wai kuwa Asma'u, menene dalilin da ya sanya ta kula samari? Sai da ta tsaya ta ji na maganar ka bisani Wai kuwa menene ya sanya kai min wannan tambayar? Kada ki damu da sanin dalili, ke dai kawai ki bani ansa. Ya sanya kai ba za ka same ta ba? Saboda ina so na ji amsar daga bakinki. Saboda me ka zaɓi sani daga gare ni? Saboda kin fi kowa kusanci da ita. Shi kenan, amma fa da akwai matsala. Wace irin matsala kuma? Akwai dalilin da ya sanya Maryam rashin kula kowa bayan 'yan gidansu. Wani irin dalili ne wannan? Dalilan suna take dukkaninsu, ai kuma ba zai yiwu ba saboda ni kaina ki sanar da ni waɗanda ke ɗin kika sani. Na ɗan lokaci tukunna, dan ƙari. To na farko dai yana daga dalilin da ya sanya Maryam ba ta kula samari saboda ta tsani soyayya. Saboda me? Na faɗa lokacin da ƙirjina ya buga gami da ƙara wa idanuna girma. Saboda a nata ra'ayin ta ce soyayya ɓata lokaci ce. Tsayawa na yi ina mai jinjina maganar, sannan daga bisani na kalle ta na ce, ko kin san wani dalilin bayan wannan? Eh, akwai wani dalilin. Sanar da ni a ƙagauce. Maryam ta taɓa mun yana daga dalilin sa ba ta kula samari idan suka zo gari da ta tsane su. Ban fahimta ba. Ma'ana saboda ta tsani maza. Ko ta taɓa gaya miki dalili? Eh, ta taɓa ce min saboda duk wanda ya zo gare ta ba shi da abin faɗi sai dai ya ce ita kyakkyawa ce. Wato dai, idan na fahimta ba ta so a ce mata kyakkyawa. Na farko dai, Maryam tana da wata halayya da duk mutuncin da kuke mace ko namiji daga ranar da ka ce mata kyakkyawa shi kenan kun ɓata. Don an ce mata kyakkyawa ai ba sannan kuma duk mutuncin mutuke shi kenan mutuncin nasu ya zube a idonta. Saboda a gabana Maryam ta sha marin samari masu naci da kulafuci a kanta a duk lokacin da suka ce suna son ta, ita kuma ta nuna rashin amincewa na daga buƙatarsu. Irin haka ma ta taɓa sawa ta mari wani malamin lissafin mu a gabana. Tsintar kaina na yi na dabarbirce, wanda hakan ya sanya na yi shiru. Ya Anas, ko dai wani abokinka ne ya ce maka yana son ta? Ƙanwata ta buƙata tana dariya. A'a, babu wanda yake son ta a cikin abokaina. To ya Anas, ko dai kai ne? Ni ne me? Na yi saurin buƙata a ruɗe tare da addu'ar Allah ya saba ta harba jirgina ba, duk da yake dariyar da take ta nuna da wasa take. Kake son ta mana kai tsaye. Ki fa matsalata da ke akwai ki da shirme. Na faɗa ina mazurai. To yaya a nan ina maganar shirme? Shin abin kunya ne ko kuma mamaki don ka kamu da son ta? Kuma fa ka ga yaya, idan har kai ne kada ka ji damuwa tun da kai namu ne, kwangila kawai za ka bani ka gani?